لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan haka yana gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan godiyar mu ga Allah, kamar yadda aka saba a wannan rana daidai wannan lokaci, muna gabatar da darasi akan abin da ya shafi wannan littafi na Umdatul Bayan fi ma'rifati furud al-ayan, wanda sharhi ne na muktasar na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya gafarta masa. Muna nan a cikin abin da ya shafi fasalin auqatus sala, wato fasalin da yake bayani akan lokutan sallah wa ma yata'allaqu biha min ahkam, da abin da kuma yake rataye da shi na daga hukunce-hukunce da aka sanya. A makon da ya gabata mun dan yi, wato mun samu dama mun karanta wani ɓangare daga cikin wannan fasali, wanda ya bayyana mana mahimmancin riƙe lokaci ɗin da kuma ba wa lokacin darajarsa, wato mu kimanta lokaci, saboda lokaci gudu yake kuma lokaci tafiya yake, lokaci baya jira. Da kamar jirgin sama ne, in ka biya tikitin ka kana son kanka da arziki, to ka je airport kafin lokacin da jirgi zai zo, kan ya sauka kai ka sauka, kafin a fara boarding to kai tuni kana wurin. Da haka da abin da za a yi kan idonka a yi a gama. Amma shi idan ya ɗaga lokacinsa ya yi ba zai jira ba. Mawaƙi ma na faɗa, jirgi ba barin ɗan kowa, ba jiran ɗan kowa. Da haka shi kuma ba kamar mota ba ne, ba ka samar hannu wait wait. To kamar haka lokaci yake. Idan lokacin sallah ya abin da ake buƙata, ka gabatar da sallar ka a daidai wannan lokacin, shikenan. Idan kuma an samu matsala saboda haka ta shiga daruri, to wannan a larura take, to nan ma shi yasa malai mana bayani ya ce lokutan sun kasu. Akwai lokaci ikhtiyar wanda yake zaɓaɓɓen lokaci ne, akwai kuma lokaci wanda yake na larura ne. To dukkaninsu a yi ƙoƙari sai a kiyaye, a fahimci abin da ya gabata na wato karatun da ya gabata a baya. Wannan kuwa saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, inna salata kanat alal mu'minina, sai ce kitaban mawquta. Lallai ta sallah ta zamanto wata aba ce ta wajibci, ta dole ce, farilla ce, to kuma wadda take da ƙayyadadden lokaci, an sa mata lokaci da za a bayar da ita. To yin sallah a wannan lokaci ɗin shi ake buƙata. Shi yasa ne mana bayani a wancan makon, ban ruwanka da binne. Ba za ka yi la'akari da cewa yanzu kana da wasu abubuwa da yawa, ba ce yanzu saboda za mu shiga mitin ba mu san sanda za mu fito ba, ko a'a ni zan yi bakin 'yan kasuwa don haka ba na son wannan ciniki ya wuce ni, bari yi ƙoƙari saboda haka in gabatar da sallata kafin lokacin yayi. Wannan da ba a yi, ba za ka yi wannan ba. Binne ba a yi mata binne. Kamar ruwan shuka, kafin a ce ruwa ya sauka, ce to kawai abin da ya fi sauƙi kawai bari in share gona ta, in na shuka idan Allah ya kawo ruwan to ai an huta. Eh, yanzu ka fi lokaci, amma kuma wataƙila idan damuna ta sauka to baka da lokaci, to don haka bari kai mata binne. To sallah ita ma kamar haka take, ita ma baya mata binne. Ba za ka ce bari ka yi ta kafin lokacin ta ba, amma lokacin ta ya shiga, ya shiga. Lokacin ta ya fara, eh ya fara. To idan kuma ya fara nan, kun ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa da aka tambaye shi akan mafificin aiki, ya ce afdalul a'mal as-salatu li waqtiha, la li awwal waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta. To kun ga a farkon lokacinta ne, illa kamar lokaci na sallah azhar, idza ishtadda al-harra, idan ya zama rana ta tsananta tana kwallewa ɗin nan tana zafi, to saboda numfashin wutar jahannama sai aka ce fa abridu, da aka ku sanyaya, da aka ku dan tunkuɗa ta ta yi gaba. Wanda yawanci yanzu mu fiye ma ba wa wannan lokacin kulawa ba, kawai dai mun ajiye ka'ida ka'ida, sanyi zafi ruwa ɗaya, sanyi zafi rana yane ne 1:30 ko?
Daga nan kuma ko zafi ko damuna ko sanyin ko tsananin zafi ƙarfe 2. To kun ga ba a ɗan lura da wannan. Don haka yin ta a farkon lokaci shine yafi afdal. Wannan yafi a dinga yin sallah farkon lokaci. Idan kuma lokacin ya ɗan canja a zahar, saboda haka tana da wannan alfarmar da za a ɗan tunkuɗa ta saboda tsananin wannan zafin. To kar a ce za a tunkuɗo mutane su fito gashi ana ƙwala rana malam. To sai a ɗan bari da haka ta ɗan yi sanyi kaɗan, to sannan kuma sai a ce za a fito. To duk wannan kamar yadda na faɗa mana, wato ba magana ne na ƙarfe kaza ba ma, amma dai yanzu abin tunda ya cimma zamani, ya cimma lokaci na ci gaba. Za ka ga a daidai lokacin da sallar take shiga, wani agogonsa ba yana kiran sallah, wani agogonsa yana alam, wani wayarsa ce take yin alam ko ta gaya masa cewa lokaci ya riga ya yi, kuma za ka ga ya dace da alamomin da aka sanya wanda za a amfani da su. Da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu agogo, babu waya, babu waɗannan abubuwan, amma kun ga tuni gashi nan malaman fiqh sun bayyana mana yadda abin yake. Idan azahar ta shiga da lokacin ta, la'asar, magariba, isha'i, asuba, waɗannan salloli guda biyar duk ba a ƙyale mu haka ba, saboda haka sai da aka bayyana mana ka'ida da yadda zai zama na cewar mun yi sallah kuma a daidai lokaci. Shi mai abu da abunsa ƙyale shi kake da kayan shi. Allah shi ya sanya mana waɗannan salloli guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓo su. Don haka shi da ya ba da sallah, kun ga kuma tsarinsa ne na cewar ga lokutan da za a yi sallah da ga lokacin da za a yi ta. Da haka ba za ka ce kai kana da lokaci ba. Shi yasa ita waccan ayar da ta yi maganar kanat alal mu'minina kitaban mawquta, da haka mai ƙayyadadden lokaci ce. To tun a nan magana ta riga ta ƙare. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi mana bayanai na hadisai daban-daban wanda ya nuna cewar kowace sallah ɗin nan ga lokacinta da aka sanya mata. To shi yasa a wancan makon kun ga mun yi bayani akan alwaqtul mukhtar li zuhur, ce zababben lokaci na sallah azhar min zawali shamsi ila akhir qama, daga lokacin da kawai rana ta gota daga tsakiya, wato ta karkace ta ɗan yamma ta doshi ɓangaren mafaɗarta, to daga nan sallah azhar lokacin ta yayi, daga nan ila akhir qama har zuwa ƙarshen sanda inuwar ka za ta yi daidai, ko kuma inuwar duk wani abu da yake tsaye a nan za ta yi daidai, saboda inuwar da take tahowa daga yamma ta yi gabas, to za ka ga kun tashi kai ɗaya. To daga nan lokaci ya riga ya ƙare, ƙama ɗin ta zo, don haka la'asar kuma ta shiga. To shi yasa ya ce wal mukhtar lil asr, zababban lokaci kuma ga sallah zahar min al qamati ila al isfar, wannan ila al isfirari, ta kuma tana kamawa daga wannan kama ɗin na batun inuwa to zuwa kuma lokacin da ranar nan za ta yi fatsi-fatsin ja na faɗuwa. Wa daruriyuhu ila al-ghurubi, larura kuma lokacin to sannan sanda ranar take wato faɗuwa, to an shiga kuma laruri. To haka wal mukhtar lil maghrib, zababban lokaci ga sallar magriba qadar ma tusalla fihi ba da shurutiha, wannan gwargwadon abin da aka sallata a ciki bayan sharuɗanta. Ba na ita lokacin ta tsokakke ne, da an yi sallar an idar assalamu alaikum assalamu alaikum, to wannan ne lokacinta. Kana ina, kana filin ball, me ya tsaye da kai? Kana can kana kalle kalle, me ya tsaye da kai? Kana chatting, me ya kai ka chatting? Da ana ta hayya ala salah hayya ala falah, kai gaggawa ka taho sallah, kai gaggawa ga babban rabo, kuma ka tsaya akan abin da baya da wani amfani. Duk muhimmancin sa bai kai muhimmancin sallah ba. Sallah ba wasa da ita. Sallah tana da matuƙar muhimmanci, muhimmanci babba ma, saboda ita ce ginshiƙin addini, ita ce layi na farko, ita ce kan gaba, ita ce idan Allah ya taimake ka ta yi kyau, to tunda ita ce farkon abin da manzo Allah ya ce za a yi hisabi a kanta ranar alkiyama, dan a duba a gani. Kai sa'a sallar ka ta samu, ta karbu, ta kyautatu. To shi yasa ya ce faqad aflaha wa anja, ai mutum ya rabauta ko mutum ya tsira. Amma da za a duba sallar sai aka ga kuma an samu matsaloli, shi yasa ya ce faqad khaba wa khasira, mutum ya tabe yayi hasara. Allah ya kare.
Ce mutum ya yi hasara wannan rana ta alkiyama, kai da ake son a ganka ka taho kana gudu kana murna, kana nuna littafinka, ga littafi na, ga littafi na, ku duba ku gani. Saboda me? Saboda mutum ya rabauta. Amma ka duba an samu matsala, to kun ga daga nan kuma sha'ani sai abin da Allah ya yi. Don haka zurfin bincike zai zo, za a zurfa bincike akan mutum. To shi yasa duk abin da kake yi, ko me kake yi, ka jingine shi. Ko me kuke yi na wannan tarurruka, na wannan mitin, mitin siyasa, mitin ƙwallo, mitin kasuwa, mitin wane ne, to wannan wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Tafi rayuwar duniya ba komai bace, kawai shagala ce kawai da wasa. To kar ku rubiye mata wannan rudin. Da haka a duniyar ku za ku gina lahira, ku jingine ku tashi ku yi sallah. In kun yi sallah ku dora. Kar ka ce ka san abin ne dan lokacin ne komai so muke mu yi shi sauri sauri, gara mu yi mu kammala. To ai baka sani ba, za ku kai kammala ko ba za ku kai ba. Kuma yanzu idan kuka zauna kuka ce ku sai kun gama abin da kuke, kuma lokacin ya riga ya fita, ya za ku yi? Sai ka san Allah mai gafara ne, shikenan. To ba wa Allah ganganci, ba wa Allah ganganci. Kuma kai ba ka da kwaɗayi a wajen Allah. In kana da kwaɗayi komai, shiga layin farko. Ka shiga layin farko a yi komai da kai. Ko a nan duniya akwai layin yan VIP, wannan yan layi na musamman. Ko jirgin aka je za a hau za ka ga shi kenan. Ɓangaren da shugaban ƙasa, gwamna, manyan mutane za su bi su je can su zagaye, ko ba ku gansu ba. Sai dai a jirgi an hau jirgi sannan ku ji ana bayani, wannan jirgi fa yana ɗauke da mai daraja wane, mai martaba wane, mai girma wane. A sannan ne kawai za ka je, amma kai ba ka ga wuciyarsa ba. Kuma wataƙila kai ne farkon zuwa, saboda me ba zai biyo wannan hanyar taka ba. To tuni kuma ka ga duk wannan zurfin binciken da za a zo ko binciken kwakwaf, to ai kaga can NBIP kun ga da sauƙi. To haka kamata ya a ce ka tafi lahira, Allah ya taimake ka kai mu a ce kana layin VIP, layi ne masu daraja, tunda kun ga saratsin da za a zo a tsallaka, wa in minkum illa warida, wani cikin ku sai ya ketara. To ai kaga wani fa kan kiftawa da bismillah, kafin kifta ido tuni cil ya wa wuce an gama. Wannan ba VIP ba ne? VIP ne, an yi an gama. Ya tsira wannan ya tafi. Amma fa akwai wanda zai zo yana tangal-tangal, yana kan gwiwoyinsa kici kici kici, ina sai dai ka ji tija ya yi wuta. Allah ya kiyaye. Yawwa, to mu dinga sanya wa zukatanmu ƙoƙarin wato gabatar da abubuwa masu muhimmanci, musamman sha'anin abubuwa na ibadar Allah ɗin nan. Abin da zaka dinga ɗauka shi ne babu wani abin da yake gabanka a lokacin da ibada ta zo, saboda me? Saboda ita ta kawo ka duniya. Ba zo don maganar lissafi ba, don maganar jam'iyyar yaya, ko don yadda za mu tabbatar da shugabanci mun karɓe shi ya dawo wajen mu. Kuma lokacin sallah ana hayya ala sala, hayya ala fala, kana cewa dole fa wannan vote din bayan da za a yi idan fa mu ba mu muka samu ba. A'a, ku jingine, ku tsaya inda kuka tsaya, ku sa full stop, daga nan shikenan. A je a gabatar da sallah. Aka yi sallah a dawo a ɗora daga inda aka tsaya, ai ba za a manta ba insha Allah. In an manta ma wani daga cikin ku, saboda haka sai ya tuna muku, sai ku ɗauka sai ku ɗora. To haka ake yi. Sannan a kula lallai in aka ce lokaci ya yi, to ka jingine komai ɗin ka gabatar, ka yi sammako kuma a tafi masallaci. Tafi masallacin da ake kiran sallah. Kar ka kula da masallatan nan masjid dirar. Kawai masallaci ne a ƙofar gida, a yanka shi a ƙofar shago kawai shikenan. Kai gashi kana ji ana kiran sallah ga masallacin. Masallaci wanda ake kiran sallah a cikinsa shine masallaci. Da haka ka tattaka ka tafi, akwai romo, akwai albarka. Tunda har wata rana cikin hadisin da Abi Huraira ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan wannan cewa ala adullukum ala ma yarfa'u Allahu bihi darajat, bana nuzar da ku akan abin da Allah yake daga daraja ba, kuma ya kaffiru bihi al-khataya, kuma yake shafe zanubi da shi. Yace kasratul khuta ila masajid, yawan tattakawa ta masallaci. To ka kai idan yanzu ka fitar da kawai ƙofar gidanka, yanzu daga cikin gidanka kawai ƙofar masallaci, wai ka fito ƙofar gida za ku tada sallah, an fasha da kai. Don wanda ya taka dan can yake takawa, in ya taka lada, ya daga shafa zanubi, ya taka, saboda haka wannan a daga darajarsa, ko ya daga daraja. To kuma da yawan wannan tattakawan ne, ka taka ka tafi, ka taka ka tafi, da haka mutum yake samun wannan alkhairin. Da haka ne zaka tara kanka Alherin da kai kanka baka san cewa ka tara ba. To taka ka tafi masallaci. Wasu masu dabara ma sai su duba su ga ina wani masallacin ne ya fi nisa, musamman 'yan gidansu kud da kud yake da masallaci. To sai su auna sai su ga inda ya fi nisa, saboda wannan abin da za su samu su rabota da shi da yawan tattaki ɗin nan a cikin masallaci. Sannan kuma abu na biyu, manzo Allah ya ce wanta zari salati ba'da salat. An yi sallah kuma ka zauna ka jira wata sallar ta shiga lokacin ta yi a sake yin wata sallah. Wannan ma ba ƙaramin alheri yake janyowa ba. Akwai addu'ar mala'iku nema maka gafara sai ta ma salati. A gani da kana zaune mutane suna can suna ta hada hadarsu suna ta surutan faɗi banza faɗi wofi, ga ƙarya ga sharri ga ƙage ga sa ido kalle kallon haramun, wanda yanzu sai ya zauna ɗin ma, amma kuma duk waɗannan abubuwa na alheri da ake iya samu, ya karanta alkur'ani a wayarsa, ya karanta hadisai a wayarsa, ya yi nazari da bincike a cikin wayarsa, to sai ya tafi sai ya kawai shashanci yake kalla. Kar ka shiga masallaci ka zo kana buɗe bidiyoyi kana ta kalle kallon batsa, kana kallon shirme abinda ba zai maka amfani ba. Ba a masallaci ba, ko a ɗakin ka ma haramun ne wannan, akan titi haramun ne, ba kyau, babu kyau. Da haka ka zauna ka yi ta karanta alkur'ani kana ta zikiri. Haka su magabatan suke yi. Wannan zaman da suke za su zauna ko da bayan sallar asuba ɗin nan, idan suka yi sallar asuba saboda haka sai su zauna su kafe ba in ba in, amma ta hanyar hiran duniya. Amma fa yana nan ya dage fa, yana ta kiran Allah, yana ta istighfari, yana ta salati ga manzon Allah, yana ta hailala, yana ta sauran gasunan duk abin da yake na zikirin Allah ne. Da haka ya dage yana yi, ba zai motsa daga wurin nan da yake ba, ba zai hira da kowa ba sai bayan rana ta riga ta huɗu. Idan rana ta riga ta huɗu, saboda haka daga nan kuma sai ya miƙe ya nafilar raka'a biyu. Kun ga yin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana da ladar haji da umara ta matan ta matan ta ma. Eh, cikakkiya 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 tsaf, Allah ya masa wannan ta goma sha. To da yawan mu yanzu shagaltuwa muke yi, kaga wanda bai ba wa sallar farilla ma kima da darajar ba, yaushe zai zauna ya kwaɗaci da waɗannan? Abin da ake jira shine yanzu liman ɗin ya zo, ya an tada ya kama. Dan haka da ya ji an fara qad qamatis salatu qad qamatis sala, ce maza maza, to daga nan ne. Eh, shi baya son bata lokaci. Wallahi ka ji tausayin kanka. Duk wanda yake wanda ya tausaya kansa. Ka zo kai in baka ji an tada iqama ba, kai ba za ka zo ba, ko sai ka daidaici lokacin da ka tabbatar da liman ɗin zai fito. Ina ɗan wannan jiran, wannan jiran na a tada iqamar, wallahi shi ma alkhairi, albarka ce. Sai wane da wane. Sannan ga samun sahun gaba. Shi tun da ake sallah da shi a duniya bai taɓa zuwa sahun gaba ba, taɓa ganin shi a gaba ba. Haba, kai wa kanka azara. Ai so ake a dinga zuwa da wuri, kuma a samu sahun gaba, kuma a tattaka din a tafi masallaci. Shi ya ce ai kaga ba ji tun da mun kai mu biyu ko mu uku, kawai mu tada sallar mu ana. Ga masallacin suna je ana sallah, amma su a nan wajen za su tada sallar su. To gaskiya mu gyara. Eh, mu gyara. To waɗannan lokuta kun ga duk an sanya mana su, mu fahimce su, mu gane domin me mu dinga gudanar da su akan lokacin da ya dace. To muhtari na la'asar shi ma gashi an bayyana shi. Sannan kuma haka muhtari na magariba an bayyana gwargwadon lokacin da mutum ya sallaci wannan sallar. Sannan wal muhtari lil isha, muhtari na isha'i min mughib shafaqi ila thuluth al-layl al-awwal, daga sanda shafaqi jajajajen nan na yamma yake buya gaba ɗaya bayan magariba, to har zuwa kashin dare na farko, to lokacin ta ne. Larurar ta kuma ila tulu'il fajr, har zuwa lokacin da alfajar zai keto, wannan larurar ta ce. Sannan wal muhtar lil subhi, muhtari kuma na sallar asuba min alfajr, daga sallar alfajr ila al-isfar, zuwa lokacin da duhu zai kwaranye. To haka wa daruriyuhu, kuma lokaci na larurata ila tulu'i shamsi, zuwa lokacin da rana yake hudowa. To wannan abin da yake gwadawa mu gane, kun ga sallar azahar da la'asar suna da mabambantan lokuta, amma kuma karewar tare suke karewa. Daga sanda rana ta riga ta faɗi, daga sanda rana ta faɗi, kun ga kenan. To haka ita kuma magariba ita ma da isha'i, lokutan mabambanta ne, amma kuma lokacin suna karewa kwata-kwata ga baki ɗaya daga sanda kun ga alfijir ya riga ya keto, to an gama da wannan. Ita kuma sallar asuba daga sanda rana ta fito shikenan, lokacin ta ya tashi daga aiki.
Da haka duk wani abu da za ka yi, wannan kuma ramuwa ce. Shi yasa mala ya ce wal qada'u fil jami'i. Ramuwa kuma duk a cikin wannan ma wara a zalika, abin da duk ya zo a bayan abin da yake wanda ba a faɗe shi ba, wanda ya shiga ramuwa. An biyo ka. Kai duk rabon da ake samu, 'yan sahun farko, 'yan VIP ɗin, 'yan lele, kai baka cikinsu. Waɗanda za a kula da su, a yi musu jagoranci, a girmama su, a karrama su, to kai duk baka tare da su, baka tare da su. To ai da kunya, da kunya, tunda ko riga ce za ka so ce taka mai kyau ce, hularka mai kyau ce, takalminka ko dai irin na masu wannan mala'ul ladina amanu ko waɗanda yake masu wadata ne, suna da wadata, suna da abin hannu, za ka zo a ganka fes. To samun fes na addini, samun fes a lahira, samun fes a cikin mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yi sauri ka cafe, sauri ka cafe, yi sauri ka kama, yi sauri a ce kana gidan gaba. Ko mota a tasha da kuke gani ana hawa, idan mutum ya zo aka ce masa ga gidan gaba, ya fi murna. Shi to alhamdulillah, saboda me zai fi wata yawa baya a matsa ake. Ana dan overload, duk da jami'an tsaro ko Road safety, Karota da sauransu masu kula da sha'anin hanya, 'yan sanda, kun ga ana cewa doka ne wannan overload ɗin da ake, kuma wannan fa gaskiya ne, saboda wannan ƙaƙaba mutanen da ake wallahi ba daidai ba ne. Ka ɗora mota abin da ya fi ƙarfinta, saboda haka dole stiyari zai yawo. Shi baturan ai akwai capacity da ya tsara ta akai. In lodi ne ce adadinta mutum 5, to ka sa mata mutum 5 ka huta. Daga ka ɗora mata fiye da haka kayi ne sunansa ganganci, ganganci. Kuma sannan sai wani abu ya faru sai ya ce kaddara ce ta riga fata. Ko ya ce to ya za a yi, ce kai ya ka iya ce shaidan ne wallahi. To sharrin shaidan, sharrin shaidan. To mutum shi ma na da nasa sharrin, ya kamata mu kiyaye. Mu kiyaye mu yi abin da ya dace. To sai malai ya ce man akhara salata, duk wanda ya jinkirta sallah hatta kharaja waqtuha, har sai da lokacin ta ya fita. To wannan yan mitin din da sauransu kuka zauna kuna ji kuna gani da gangan kawai ka ci gaba da zantuttukan ku, babu abin da ya dame ku, ko ku ba kuma damu ba, kuna zaune har sai da lokacin sallar ne ya fice. A'a, to wannan fa kun aikata laifi. Hatta kharaja alwaqt, har lokacin da lokacin sallar ya fita. Ina ne? Yawa, fa alaihi ya ce zambun azim, lallai wannan ya ɗauko kansa zunubi wanda yake mai girman gaske. To abinda ake neman lada, kai da ake son kwakwashi lada, ka tara kanka alheri, to kuma yanzu sai ya zama na cewa a'a, kai baka nemi alherin ba, baka tara kanka alheri ba, yanzu magana ake ma ba lada ba zunubi. Subhanallah. Wa alaihi dhanbun azim, lalle yana da azaba wannan zunubi wanda yake mai girma. Illa to sai togaciya ta zo, an ya kona nasiyan, sai dai idan ya zamanto mai mantuwa ne. Don haka mantuwa bai yi sallah ba, bai ji ba, au da'iman, ko kuma ya zama na cewar bacci yake. A wannan hadisin nan da Abi Dharr al-Ghifari ya kawo ya nuna insha Allah mutum yana da rangwame, yana da afuwa, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna Allah qad tajawaza an ummati al-khatu wan nisyan. Ai hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya nisanta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi rangwame, ya yi afuwa dangane da al-khata'u, wato kuskure, wan nisyan da kuma mantuwa. Tun kuskure yayi za a yafe masa, idan mantuwa ce za a yafe masa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tirsasa shi ya aikata. Kamar Ammar bin Yasir, kun ga bayan an kashe mahaifiyarsa Sumayya, an kashe wannan mahaifinsa Yasir, abu ya taho kansa, dawo addininka na gargajiya, na jahiliya, na kafirci, ya ce a'a wannan kai, sai ya karɓa, ya amince, sai ya yi. Ka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga fa abin da ya faru, Wani hadisi ya bayani, amma ya zo yana kuka ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru, ayar Allah ta sauka, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman. Sai wanda aka tarsasa shi alhali zuciyar makare take tana ɗamfare da imani. To shi ma ku haka aka yi. Zuciyar bata karkata ba, bata yi rawa ba, bata girgiza ba. Amma bayan da ya iya tarsasa shi aka yi dole ne, to wannan an ɗaga kafa akan waɗannan babu komai. Saboda haka babban abu, muhimmin abu, mu kula da lokutan nan zaɓaɓɓu, mu kula da su kuma mu dinga ba wa lokacin ƙima da muhimmanci. Halartar sallah a kan lokaci, halartar sallah da wuri, mu kiyaye wannan zanuba. Abin da zai ja mana zunubi a Allah ya mana azaba, wallahi ko ta minti ɗaya ce kar ka yadda, kar ka yadda. Sai dai kawai kuma abin da yake na tsautsayi idan ya faru, wannan kuma Allah mai yawan gafara ne. In Allah ya yarda, Allah zai shafe mana laifukanmu da izinin Allah. Allah ba zai mana azabar kabari ko kuma azabar wuta ba. Mai ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan rangwame da wannan afuwa da wannan yafiyar da wannan shafewar, Allah ya sa mu dace. Lokaci ya riga ya cin mana, ya riga ya zo. In Allah ya yarda sati na gaba, to sai kuma mu tsallaka zuwa ga abin da ya shafi lokutan da ba a yin nafila a cikinsu. Allah muna roƙon ka rangwame da afuwa, ka datar da mu. Abin da na faɗa na daidai dace ne daga Allah, Allah ka ba mu lada. Na kuskure kuma ina roƙon Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.